Godiya ta tabbata likai, dukkan godiya ta tabbata ga Allah, mai rahama mai jin ƙai, dukkan godiya ta tabbata ga Allah, mai hikima cikin dukkanin abin da ya hukunta a kowane lokaci. Muna shaidawa tabbas babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Muna shaidawa Annabi Muhammad bawansa ne, ɗan saƙonsa ne, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wanda ya yi haƙuri kuma ya fi kowa haƙuri a kan ƙaddarar Ubangiji, wanda ya fi kowa haƙuri wurin yi wa Allah ɗa'a, wurin bin saƙonsa da riƙo da ibada da dukkanin umarnin da aka bayar. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da wanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Bayan haka, ‘ya'yan uwa, Allah Maɗaukakin Sarki dangane da abubuwan da suke gudana a rayuwa ta ɗaiɗaiku ko ma ɗungurungum ɗinta, Allah ya sanya alƙalamin ƙaddara, ya rubuta wa kowa ƙaddararsa, sannan kuma ƙaddarar an rubuta mata farko kuma an rubuta mata ƙarshe. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci rayuwa sannan ya halicci mutuwa, sabida zamanmu a wannan doron ƙasar ba mu zo don mu ci abinci ba, ba mu zo don mu nemi ababen biyan buƙata na rayuwa ba, ba mu zo don mu yi auratayya, ba mu zo don mu ci mu ƙoshi mu yi bacci ba. Allah ya kawo mu doron ƙasa a ƙarƙashin manufa ƙwaya ɗaya, shine don mu taru mu bauta masa. Allah ya yi tanadin gidan aljanna gobe alƙiyama, amma ba zai ba da ita sakaka kawai ba, a fajiri da mutumin ƙwarai a musu daidaito ba zai yiwu ba, sai Allah ya yi jarabawa. An koyar da mu kuma an mana jarabawa, jarabawar ita ce wannan rayuwar duniyar. Idan muka lura a yau, duk wanda yake saɓan Allah ya san saɓan Allah yake, sai dai ya danne zuciyarsa ta bi abin da ransa yake so. To Allah bai daidaita mai kiyaye dokarsa da wanda ya bi san rai gobe alƙiyama a ba su sakamako iri guda ba. Sai Allah ya ajiye mu a doron ƙasa domin ya ga wane ne zai fi kyautata ayyukansa. Imani yana tabbatuwa a lokacin da bala'i da jarabawa da mummunar ƙaddara ta yawaita a kayan ɗan adam, to a lokacin ne imani na gaskiya yake bayyana. Shi yasa wajibi ne imani da hukuncin Allah, imani da ƙaddarar Allah akan bawa, kamar yadda tana ɗaya daga cikin rukunan musulunci, wadda a cikin rukunan nan in kai imani da sauran ba kai imani da guda ɗaya ba, addinin ka bai cika ba. Ita kuma rayuwar duniya, Allah ya cika ta da abubuwan da koyaushe suke taɓa ran ɗan adam, suke gurɓata nutsuwarsa. Sannan Allah ya cika rayuwar duniya da abubuwa masu wahalar sha'ani, sannan abubuwa marasa daɗi da za su na bujuro wa ɗan adam lokaci bayan lokaci. Yau kana farin ciki, gobe kana baƙin ciki. Yau kana farin ciki, gobe kana baƙin ciki. Al'awarit shine sai Allah ya faɗa mana cewa, ku ‘ya'yan Adam da kuke zaune a doron ƙasa, za mu jarrabe ku, ya'ani mu gane waye zai iya tsayuwa akan ƙaddara ya yadda Allah ne ya hukunta. Shi yasa ita ƙaddara, idan mutum bai santa ba, daga wani abu ya same shi ƙarami sai a ce ta hugun malamai, malaman tsubbu, sai a ce hannu aka samar, sai a ce mai farar ƙafa ya aura, Sai a kawo wani camfi, in zai fita ya tafiya zai tafi kasuwa, in ya ga ya haɗu da nau'in mutum kaza akwai sa'a, in ba nau'in ya haɗu da nau'i kaza ya juyo ya dawo babu sa'a, akwai matsala, saboda me? Bai yadda Allah ne yake yi ba. Shi kuma yadda Allah ne yake yi yana zuwa ne ƙarƙashin ilimin ƙaddarar, ka san babu mai iko sai Allah. Shi ne Allah ya ce to mu sani zai jarabe mu da wani abu na tsoro da zai firgita al'umma, al'umma ta gagara nutsuwa. Idan muka lura wani ƙarni da ya wuce a tsukin nan, mun samu kanmu a wani hali na tsoro, wadda mutum ma in ya fito daga gida da safe, yana sallama a ransa da iyalansa tsammani yake kafin la'asar ya koma, ko mai artashi ko mai bom zai iya ritsawa da shi. Aka yi wannan rayuwar, wannan jarabawa ce daga Allah, amma lokacin sai kowa ya nutsu, wanda baya walaha ma ya fara, wanda baya sauran nafilfili bayan salloli ko kafin salloli ya fara, wanda yake tafiya yawon dare wurin zawarawa da matan banza shi ma ya daina, gidajen kallo aka rufe, wadda baya lazimi kaga kowa da carbi. Masallatan anguwa suka riƙa cika. Allah ya jarrabe mu domin yana son mu mu dawo zuwa ina, zuwa kan tafarki. A lokacin da muka matsa da addu'a, Allah ya karɓi addu'ar, ga halin da muke ciki a yanzu kamar ma bai taɓa faruwa da mu ba. Allah ya ce zai jarrabe mu da wani abu na yunwa, mutane suna walwala sun fi ƙarfin buƙatunsu na yau, sun fi ƙarfin abinci, sai Allah ya saukar da jarabawa sai ta zama ruwan dare, abinci sai ya fi ƙarfin mutane. Wata 2, 3, 4 baya da ya wuce, wannan jarabawa ta tsananta a cikin al'umma, har yanzu akwai sauran burbuɗinta. Amma idan muka lura da aka matsa da addu'a, Allah ya kawo mana damana mai tsayi, babu nau'in abincin da bai yi kyawu ba. In ka cire wuraren da Allah ya jarabe su da malalar ruwa da ya ɓata gonakinsu, a yau Allah ya wadata mu da abinci. Amma matsalarmu shi ne mu mai da abin zuwa ga Allah, mu nemi sauƙi a wurin Allah shi ne abin da ba mu yi. Za ga maganganunmu sun ƙare a kan gwamnati, salon da aka bi, gwamnati ta yi salonta an matsa wa al'umma akan dukkan wani abin da yake da farashi tunda ya dogara ne ana makalewa da dala da man fetur. Amma da Allah ya tashi yanzu ya ba mu abinci, yaron da bai taɓa riƙe naira 200,000 ba a bana ya riƙe miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3 a ƙarƙashin me? A dalilin noma da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar mana da albarka. Wanda bai samu ba shine wanda bai yi ba da wanda kuma Allah ya jarabu nasa da lalacewa. Kun ga halin da muke ciki, akwai albishir na samun sauƙi saboda albarkar da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar. Allah ya ce zai jarrabe mu da tawaya na dukiya. Kaga mutum yana da garken dabbobi, ya dawo ba garken sai ƙwaya ɗaya ko ƙwaya biyu. Mutum yana da motar jigila 5, 6, 7, 10, 12, ya dawo da ƙyar yake da guda ɗaya. Mutum yana da jarin da yake kasuwanci, jarin ba a wani abu mummuna da shi ba, amma ka nemi jarin ka rasa. A dalilin mai Allah ya ce dama ka shirya, wannan jarabawar tana tafi akan kowa, za ta iya faruwa da shi yayin da ta zo dama ka san daga wa take, daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ce rayukan kansu za mu jarabe ku da tawaya a ƙaramin lokaci, ka samu nan an mutu, can an mutu, can an mutu, da mota a'a lafiya ƙalau, mutuwar fuji'a. Allah ya ce to wannan jaraba tana tafi a cikin al'umma. Kazalika amfaninmu, ‘ya'yan da ake bishiyoyinmu suke aifarwa, gwaiba ne, mangwaro ne da danginsu, Allah ya ce akwai lokacin da jarabawa za ta zo, ka samu dukkan amfani baya yi, baya ba da ‘ya'yan da ya saba bayarwa a kashi 10 da ƙyar za ka samu kashi 1, saboda mai ƙaddara ta Ubangiji. To wayannan abubuwa suna taɓa ɗan adam gabaki ɗayansu, Suna ruguza lissafin wanda bai yadda da ƙaddara ba, sai Allah madaukakin sarki ya ce to, ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka yi albishir, ka yi albishir gawa ga wanda kowane ɗaya daga cikin wannan masifar ta same shi, amma ya yi haƙuri, ya mai da abun zuwa ga Allah, bai girgiza ba, bai shiga layi na saɓan Allah ba. Shi ne za ka ji malaman da suke kira zuwa ga halaka, sai a ce in tsanani ya kai tsanani, wai mace za ta iya zina don ta ci abinci. A wani addini? Kaga wannan an buɗe wata ƙofa. Shine irin wannan ne a hankali suke ta ɗora mutane a kayan mummunar hanya. Sai a ce ma ai in tsanani ya tsanani ya kai mutum ma ya sata ya ci abinci. Addinin musulunci bai halatta wannan ba. Sayyidina Umar, yaddar Allah ta tabbata a gare shi, yana khalifa cikinsa yana ƙugi ga kayan al'ummar, amma tunda ba nasa ba ne bai taɓa ba. Yana cewa kai ƙugi ko kar kai ƙugi, yana nuna shi fa ba zai saba Allah dan ya cika cikinsa ba. Kaga wannan ita ce karantarwar da za mu ɗauka. Annabi sallallahu alaihi wasallam da muke mar kirari a matsayin ɗan gatar Allah, Allah ya aiko shi a matsayin mafificin halitta, amma Allah da ya aiko shi, Allah bai aiko shi don ya ji daɗin rayuwar duniya ta hanyar walwala ba. Sai zama in a talakawa ne yana cikin wanda suka fi kowa talauci, wadda ake wata uku, wata guda za a yi a gida na sallallahu kwana 30 cir ba a hura wuta ba, a ƙara 30 ba a hura wuta ba, a sake 30 kwana 90 a gidan manzala sallallahu ba a hura wuta an dafa abincin da za a ci wanda wuta ne take dafa shi ba. An tambayi na Aisha, menene abin da kuke ci? Ta ce wallahi baƙaƙen nan guda biyu da su muke amfani. Altace al'aswadani, baƙaƙen abubuwa guda biyu, shine baƙin ruwa dai wannan ruwan rijiya ruwan randa, sai baƙin dabino. In an ce baƙin dabino ba mai darajar ba kenan, can na ƙasa, saboda dabinon ma an ka je wurinsa daraja daraja ne, kamar yadda za a ga ko a nan siki ya bambanta da wanda ba siki ba. Wadda wannan baƙin dabinon mai datti wadda ya motse za ka samu a can talaka shi yake auna, in za a amfani da shi yau, tun jiya za a jiƙa shi a ruwa da daddare, ya sha ruwa, dattin ya bar jikinsa, yadda mai tsada za ka ci kana jin daɗi, in ya kwan haka za ka ci kana jin daɗi. Ta ce to dabino ne da baƙin ruwa a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga in ya ce a saukar masa da ruwan darba da ɗan talotsa daga aljanna kulla yaumin almannu wassalwa, shi Allah zai saukar masa. Ka gane bai zo aikin kuɗi a Allah ba, ibada ya zo yi wa Allah. Rayuwar duniyar gabaki ɗayanta ‘yan uwa ibada ne a cikinta, da ka duk halin da ka samu kanka ka mayar wa Allah Maɗaukakin sarki. Da ka ‘yan uwa masallata, shi ran ɗan adam baya tsarkakuwa ya zama tacacce, kowace rai tamkar zinariya take, sabon zinare da aka ebo shi daga wuta, daga rami. Abin da yake tsarkake shi shine sai an sa shi a wuta, an dafa shi, sai asalin zinaren ya koma gefe, datti ma ya koma gefe. Kai ma imaninka baya bayyana sai ka haɗu da nau'i nau'i na jarabawa, na bala'i, sannan ka yi haƙuri a kayi, ka zauna a kayan tafarkin Ubangiji. Shi ne Allah madaukakin sarki yake cewa, shin mutane suna tsammani Allah zai bar su su rayu sakaka, don ka ce ka yi imani tunda ku ne mutanen Allah, ku kuka yi imani da Allah, ku kuke kaɗaita Allah, ku kuke sallah biyar, ku kuke azumi, ku kuke kaɗaita shi, to shikenan ku za ku fi kowa jin daɗi, kawai Allah ya bar ku sakaka don kun yi imani, face ba a jarrabe ku ba, da ka jarrabawa ta fi tsanani akan mai imani. Musulman farko Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka yi imani, imanin ma ɓuya ake a Darul Arqam, can za ka je a ɓuya, musulmai aka musu muƙata'a, ba za a siya daga gare su ba, ba za a siyar musu ba, ba za a amsa sallamarsu ba, sannan ba za a musu sallama ba, sannan ko ba za a sai abincinsu ba, ba za a siyar musu ba, ba za a auri nasu ba, ba za a aura daga gare su ba, ba kowace mu'amala. Sai da aka kai gandun da saboda yunwa suna shan fitsarin da suka yi don hantar ta jike kar bushiya ta kashe su. Kaga a yau ba zai yiwu mu a cikinmu saboda wadatar da Allah ya mana. Bayan sun musulunta aka zo aka riƙa azabtar da su, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa da mutanen Makka suke son sa al-Amin, sai da bala'in ya bala'i sai da ya bar Makka saboda bala'in mutanen garin farautarsa ake za a kashe shi. Da aka jarabawa kowa ya sani tana nan tafi a kansa, yayin da ka ji ba daɗi to ka sa a ranka Allah ne jarrabe ka, Allah baka ikon cin jarabawa. Shine ya jama'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ke ambatawa cewa a hadisin Sa'ad ɗan Waqas, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa dukkanin ‘ya'yan Adamu suna cikin bala'i. Sa'adu ya tambaye shi ya ce, ya Rasulallah, a mutane waye fi kowa fuskantar jarabawa da baƙar ƙaddara daga wurin Allah Maɗaukakin sarki? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda suka fi kowa fuskantar bala'i da jarabawa su ne annabawan Allah. Annabi Adam ƙarshe a aljanna Allah ya halicce shi, ƙarshen jin daɗi. Amma da shaiɗan ya raɓe shi, me ya faru? Shine dalilin zuwan mu ina wannan duniya. Shine Allah jama'a, Allah ya faɗa mana ya ce, inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu. Wallahi duk wannan wahalar da muke ciki sanadin ta waye? Wallahi shaiɗan ne. Ba da haka ba da kowa yana cikin aljanna hankalinsa a kwance. Da haka kaga a duniya wa ya fi kamata ka tsana, wa ya fi kamata ka guji tafarkinsa? Shi fa har yanzu bai ƙyale ka ba. Fatansa litakunu min ashabis sa'ir. Bayan ya kawo ka duniya ka sha bakar wahala, yayi sanadin zuwanka duniya ka sha bakar wahala, to burinsa a nan ɗin ma yayi ta yaudarar ka kana saba Allah dan ka taya shi zama a wutar jahannama. Allah madaukakin sarki ya kiyashe mu. Annabi Adam ya dawo yana wahala a duniya. Annabi Ibrahim aka hura wuta aka jefa shi saboda ya ce Allah ɗaya ne. Annabi Musa Fir'auna ya fafure shi zuwa Madiyana saboda ya ce a bautawa Allah ɗaya. Mu gane mafiya fuskantar bala'i annabawa. Annabi Musa tun yana ciki Fir'auna yake fafuransa. Har aka haife shi, ma'aifiyarsa bata iya riƙe shi ta shayar da shi ba, aka dawo da shi gidan Fir'auna cikin ƙaddarar Ubangiji. Har aka zo matsayin da Fir'auna yana ɗaukan sai wasa da shi, ya ja gemun Fir'auna, Fir'auna ya ce, kai, wannan yayi kama da wanda ajalina yake hannunsa. Matarsa ta yi hikimar da aka ƙyale Annabi Musa. Amma a ƙarshe ya fafuri Annabi Musa, Annabi Musa ya yi Madiyana. Wata hijirar in kai Allah yana kama buɗi da arziki a cikinta. Shi yasa wani wurin in ka ji matsi, gusa zuwa wani wuri da kyakkyawan niyya, Allah zai kawo ma buɗi. Kaga isar Annabi Musa Madiyana, ba shi da fucika, babu sana'a, ya je gudun hijira ya tsira da ransa da imaninsa. Abin da ya gani, ‘yan mata da samari da ake shayar da ruwa, ka gane duk abin da za ka nema in dai na alkhairi ne, sa tsoron Allah a ciki. Annabi Musa da ya karanci ‘yan mata da suka zo shayar da ruwa sun koma gefe, kamammu ba masu cakuɗuwa da maza da hayaniya ba, ya zo ya taimake su. Da ya koma gindin bishiya sai ya ce, Rabbi, inni lima anzalta ilayya min khairin faqirin. Jama'a, wannan addu'ar in kowa zai riƙe ta akan abin da ya ga ransa yana so ba shi da shi, ka bi tsarin Allah ka riƙe wannan addu'ar, wallahi sai Allah ya biya ma buƙata. Annabi Musa ya wannan addu'ar ya koma gefe.
Allah ya karɓi addu'arsa, a dalilin wanne ya samu mata ta ƙwarai, amma mu gane da aka ba shi matar ya shekara nawa a gidansu yana bauta. Ya yi noma ya kiwon shanu sai da Annabi Musa shekara 8. Amma in yanzu ne fa, kawai a baka ka tafi. Da haka annaba su suka fi kowa shan wahala. Annabi Yusuf aka jefa shi a rijiya, aka sayar da shi a matsayin bawa. Bayan ya yi haƙuri ya dawo yana mulkan ƙasar, yana iko, shine minista na tattalin arziki. Mu gane jama'a, sai bayan jarabawa, bayan bala'i an yi haƙuri, sannan Allah yake kawo buɗi. Ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annabawa sai wanda suka biyo bayansu, wanda suka biyo bayansu, walan imani, walan kyautatawa. Shi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana jarraban ɗan adam, kowa ana jarraba shi a gwargwadon imaninka da addininka. In mutum addininsa, imaninsa mai ƙarfi ne, yana bautawa Allah bisa ilimi, to Allah ya riƙa kawo jarabawa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ga marar hankali, marar imani sai ga kamar Allah baya son sa. Amma akwai mai raunin imanin da in aka matsa mar da jarabawa kamar yadda yake faruwa a yau, wallahi da yawa sun shiga ƙananan jarabawa sun koma gaban malaman tsubbu. Da yawa sun shiga jarabawa an koma camfi, da yawa sun shiga jarabawa kamar yanzu a wannan zamanin. Duk wanda ka ji ‘yan damfara sun karɓi kuɗi a hannunsa, ni a iya fahimta ta wallahi kar ka ji tausayinsa. Saboda in ya miƙa miliyan 5 yana tsammanin miliyan nawa? Miliyan 50 ga banza, abin na basakwaci. Miliyan 50 yake tsammani ga banza ko miliyan 500 saboda ya ba da miliyan 5. Ai, in kura tana maganin zawo, wanda ya ce zai ma kuɗi, siffar wa ya ɗauka? Siffar Allah ya ɗauka, to kai mai kabewa Allah ya baka kuɗi. Daka wanda ya ce zai ma wannan kuɗin bai kamata ya karɓi naka ba sai dai ya baka. Shi yasa masu zuwa wurin bokaye sai ka rasa bokan ne mahaukaci ko mai zuwa gun boka ne mahaukaci. Wanda ka same shi a raki, ka same shi a rumfar kara, ka same shi a yunwa, a datti, a walakance, ka je zai biya ma buƙatar da za ka yi arziki kai mulki, kuma yana buƙatar ka bashi abin da zai ce fa ne. Da'ufa talib wal matlub. Kaga ashe babu hankali a ciki. So da ka ya ƴan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dan adam ba zai gushe ba, mumini ba zai gushe ba, Allah yana jaraba shi jarabawa bayan jarabawa. Wani za ga jarabawar in ta fara, har jinya ta sauka, har ya mutu bai fita a cikin ta ba. To akwai alheri a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini ba zai gushe ba a doron ƙasa, Allah yana jarrabarsa da jarabawa daban-daban har sai an kai gandun da a dalilin jarabawar in yayi haƙuri ya yadda da ƙaddara, sai Allah ya wanke masa duk zunubin da ya a duniya lokacin da mutuwa ta zo kuma zai tafi lahira tas ba shi da kowane zunubi. Allah ya gafarta mana, Allah ya ba mu ikon yadda da ƙaddara, abin da Allah ya rubuta mana Allah ya ba mu ikon iya jurewa. Duk halin da muka samu kanmu Allah ya ba mu haƙuri a kayansa. Allah muna roƙonka ka tabbatar da mu akan imani. Allah duk abin da zai jawo ƙafar mu ta zame akan tafarkinka Allah ka nisantar da mu da shi. Allah wannan ƙasa tamu mai albarka mai tarin albarka Allah ka ƙara mata albarka. Allah shugabanninmu ka shiryar mana da su. Allah ka sa musu jin tsoronka. Allah ka ganar da shugabanninmu cewa su ababen tausayi ne saboda nauyin da yake wuyansu. Allah ka ba su ikon sauƙewa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lamu bihi minna. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik was salamata min kulli ithmin wal ghanimata min kulli birrin wal fawza bil jannati wan najata minan nar. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.